When you guys were bullying me, I was busy locking myself in my room for one good year. Do you know how I was living? Do you know how I'm living? You don't know. I cry every day before going to bed. I cry every blessed day before going to bed.
Babiyana ta nemi taimakon Tinubu akan masu yaɗa ta babu kaya. Jarumar TikTok wato Hafsat Waziri, wadda aka fi sani da Babiyana ko kuma a ce Queen of Updates, ta kai kukanta a cikin yanayi na zubar da hawaye zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, da shi da fitaccen mai wallafe-wallafe a kafafen sadarwa na zamani kuma ɗan kudancin Najeriya wato Tunde Ednut, da shi kuma da wani fitaccen mai wallafe-wallafen shi ma ɗan kudancin Najeriya wato Very Dark Man wanda ake kira VDM, inda Babiyana ta nemi su kawo mata taimako, su kawo mata ɗaukin gaggawa a dalilin rigimarta da jarumin Kannywood Umar Bana. Wato wannan dai shine abin da Bahaushe ke cewa abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Wannan al'amari dai ya ɗauko asali ne bayan fitaccen mai sai da maganin gargajiya wato Abdullahi Alhikima ya yi magana akan 'yan masana'antar Kannywood, inda ya musu kaca-kaca, ya musu fata-fata, ya kuma ci mutuncin shugaba a masana'antar wato Ali Nuhu, wanda daga bisani Alhikiman ya janye kalamansa ya kuma nemi afuwa. To tun daga nan maganar Alhikima da 'yan Kannywood aka busa mata usul ɗin ƙarshe, aka yi mata fit fit fit, wato dai aka ƙarƙare ta, aka binne ta, aka kuma manta da ita. Kowa ya yafe wa kowa, aka yafi juna, aka ci gaba da ma'amala tsakanin Alhikima da 'yan Kannywood. Sai dai amma kafin maganar ta mutu, sai da ta haddasa wata gagarumin rigimar gundumemiya tsakanin Hafsat Waziri Babiyana da jarumin Kannywood Umar Bana. A cikin 'yan Kannywood ɗin da suka mayar Alhikima raddi a lokacin, akwai jarumin Kannywood Umar Bana. To sai ita kuma Babiyana ta aika wa Umar Bana martani kakkausa akan kalaman da yawa Alhikima. A taƙaice dai Babiyana ta goyi bayan Alhikima. Shi ma kuma Umar Bana ganin abin da Babiyana ta aika masa, sai shi ma ya mayar mata da raddi. Daga nan kuma rigima sai ta tattaro ta tattara ta koma tsakanin Babiyana da Bana, wanda a dalilin haka mutane suka tuno da tsohon bidiyon Babiyana na tsarecinta, suka dawo da shi suka ci gaba da yaɗawa a kafafen sadarwa na zamani. Daga nan ne kuma aka ci gaba da muzanta Babiyana, ana aibata ta, ana kuma tsokanarta. Wannan ne kuma abin da ya jefa ta a cikin gagarumin tashin hankali fiye da kima. Hakika a dalilin dawo da bidiyon tsiraicin Babiyana a wannan lokacin, ya sa ta shiga wani irin yanayi mummuna mara misaltuwa. Wato ta shiga irin yanayin da mutum zai dinga ji kamar ma ya kashe kansa gaba ɗaya ya bar duniyar. Wanda bidiyon da Babiyana ta wallafa akan wannan maganar da kuma maganganun da ta yi a cikin bidiyon shine abin da ya bayyana asalin halin damuwa da kunci da tashin hankalin da take ciki. Babiyana dai ta fito ta yi bidiyo tana ta share kuka, inda a cikin bidiyon ta ce tana aika saƙonta ne kai tsaye zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, da shi da fitaccen mai wallafe-wallafe a kafafen sadarwa na zamani kuma ɗan kudancin Najeriya wato Tunde Ednut, da kuma wani fitaccen mai wallafe-wallafen shi ma ɗan kudancin Najeriya wato Very Dark Man wanda ake cewa VDM. Kasancewar shugaban ƙasar Najeriya da waɗannan mutanen guda biyu ba sa fahimtar yaren Hausa, hakan ya sa Babiyana ta aika saƙon nata cikin harshen Turanci. Amma mu kuma tashar mu ta Sabuwar Mujalla tasha ce ta Hausa, don haka za mu fassara abin da ta faɗa ɗaya bayan ɗaya, kuma a taƙaice.
Good morning, my fellow Nigerians.
Barkanku da safiya, 'yan uwana 'yan Najeriya. Na zo ina muku wannan magana ne a matsayina ta 'yar ƙasa 'yan Najeriya, amma ba na so hawaye su hana ni magana, ku yi haƙuri.
Of Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu. And I'm directing my video to Tunde Ednut.
Ina aika wannan saƙon nawa ne kai tsaye zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sannan ina aika wannan saƙon nawa ne kai tsaye zuwa ga Tunde Ednut. Haka zalika ina aika wannan saƙon nawa kai tsaye zuwa ga Very Dark Man.
The Muslims and Arewa people, I won't say all of them, but majority of them have been dragging me.
Ina cikin matsananciyar damuwa da tashin hankali mara misaltuwa.
Musulmai da sauran mutanen arewacin Najeriya, ba zan ce gaba ɗaya ba, suna cin zarafina, suna cin mutuncina, suna tozarta ni, suna wulaƙanta ni, suna aika min mugayen saƙonni da ba'a a dalilin wani kuskure da na yi guda ɗaya na fitar bidiyon tsiraicina.
Just because of one mistake. I don't know how my nude video resurfaced online, but some group of people have been posting it since last year.
Tun shekarar da ta wuce, mutane ke ta wallafa wannan bidiyon a kafafen sadarwarsu na zamani.
They've been threatening me with my video. They've been threatening me, saying nasty things about me. I was not the one that published that video. I was not the one that sent that video to people.
Mutane suna min barazana da rayuwata akan wannan bidiyon tsiraicin nawa.
But people have been misjudging me, calling me names
Alhalin ba ni ce wadda na fara wallafa wannan bidiyon a kafafen sadarwa na zamani ba.
because of that same.
Ba ni ce wadda na fara tura mutane wannan bidiyon tsiraicin ba.
People have been oppressing me.
To don Allah don Annabi, laifin me na yi?
People have been insulting me.
Ni kaɗai ce ɗan adam?
People have been dragging me just like that.
Ni kaɗai ce mutum a doron duniya? Ni kaɗai ce wadda na taɓa aikata kuskure a doron duniya?
What did I do? Am I the only human being on earth that have made mistake in this life? Why is it that the Muslims always have this problem?
Wai me yasa a koda yaushe musulmai suke da irin wannan matsalar?
They always have this mentality of cursing and swearing insults on an innocent woman.
Musulmai suna son cin mutunci da cin zarafin mace wadda bata aikata laifin komai ba. In dai mutum ya kasance shi mace ne, shi kenan ya shiga uku.
You made a mistake and you're a woman, they will be pointing all the blames on you.
Kowane laifi da zargi da tuhuma a kansa za su ƙare. Shin waɗanda suka wallafa bidiyon tsiraicina, shin ba su da laifi?
Where are the people that post my video?
Ni kaɗai ce mai laifi?
Are they not the real culprits? No, they are not. I am the culprit. You post my video is the audacity for me. You bully me for one good year. When you guys were bullying me, I was busy locking myself in my room for one good year.
Lokacin da mutane suka fara tsokanata suna cin zarafina, na kulle kaina tsawon shekara guda a cikin ɗaki.
Do you know how I was living? Do you know how I'm living?
Kullum sai na yi kuka, ba na iya bacci.
You don't know. I cry every day before going to bed. I cry every blessed day before going to bed. Where are you? Where is the justice in the north?
Ina adalcin da ake faɗa a arewacin Najeriya? Wannan shine abin da addinin naku ya koya muku?
Is that how your religion is teaching you to oppress a woman, a harmless woman? What did I do to you people? Tell me, what is my crime? Tell me.
Shin wai wanne laifi na aikata?
My only crime, God has created me in the north.
Ku gaya min laifin da na yi. Laifin da na aikata kawai shine kasancewa ta 'yar arewacin Najeriya.
That is the only crime I did to you people. But I did not do anything to you people. I can't even come out and talk freely. People will stop dragging me and bullying me online. Why? Am I not a human being like all of you? What did I do to you? Tell me. Am I not a human being and a Muslim just like you? Is that how your religion teach you? Is that the teaching of the Prophet?
To a dai cikin duk kalaman da Babiyana ta yi, mutane na ganin cewa bai kamata a ce ta zargi musulmai ba, sannan kuma ta kai ƙarar musulman gurin waɗanda ba musulmai ba, wato Tunde Ednut da Very Dark Man. Wasu na ganin wannan abin da ta yi zai iya kawo reni ga addinin musulunci, sannan kalamanta za su sa wasu da ba musulmai ba su fahimci addinin musulunci a baibai, wato su fahimci addinin ba yadda yake ba.
Hafsat Waziri, Babiyana, ko me sunanki, kar ki ƙara sako mana addinin musulunci ko kuma musulmai a cikin wannan personal issue da kike da shi da ke da bana. Na ga kin fito kin yi magana da turanci, kin yi referring zuwa VDM da shugaban ƙasa saboda me? Kin yi magana da turanci ne saboda ya zama public interest, saboda kin sako addinin musulunci. Kin san zai zo ya zama crisis between Muslim and Christian, saboda kin san zai zo ya zama trending topic, abin da mutane za su so su mai da hankali akai. To idan kina da personal interest ke da mutum, kar ki da ki sako addini ko yare a ciki. Ke kika kafa wannan bawan Allah, kika mai tatas. Shi kuma da ya fito ko aibata ki ko so ɗaya bai ba, ko ya magana da ya faɗa cewa an tura masa wasu abubuwan ki wanda kike yi, ke ne kika tsargu kika ce nude video ne zai saka. A shekar karamar yar bariki ce? Ai na ɗauka ɗan bariki bai tsoron ko me zai kai ya kawo kuma ko me zai faru. To wannan ina yi jan hankali ne gare ki, ina so a mun sharing wannan bidiyon ya isa gare ta. Yauwa, kai ki ƙara sako mana addinanci, muna ƙoƙari yadda musulmai da kiristan za a zauna lafiya. Wallahi kar ki zo ki zama sanar da ki ƙara tayar mana da hankali. Yauwa, ki shiga taitayin ki. Zan zo in yi bidiyon ma da turanci saboda in yi disregarding abin da kika faɗa, saboda kar wasu su ɗauke shi as per interest wanda zai zama trending topic.